Sai ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake yi, sai aka ga gaba ɗayan su ba za su wuce ɗayan uku ba. Ko dai ya zama wannan zikirin roƙo ne, ana neman Allah ya yi wani abu, Allah ya yi wani abu. Ko ya zama a'a wannan zikirin na yabo ne. Ko ya zama a'a wannan zikirin kawai ahadin zikiri ne, al-zikrul mutlaq. To zikiri ba zai wuce ɗayan kaso ukun nan ba. Sai suka ce to shikenan, bari mu ɗauki zikirin roƙo, mu ɗauki istighfari, dan ba abin da za ka roƙi Allah ya yi maka irin wanda ya wuce ya fi maka laifukanka. Domin shi kan shi ma ibadanka kana buƙatar istighfari a kan shi. Sura ka suka ɗauko istighfari, kowa da irin sigan da ya zaba. Za mu zo kan sigan ɗariƙan mu na Tijjaniya, insha Allah. Suka ce to, zikirin ya koma. Sai aka ce, ah, to ya za a yi a yabi Allah? Tauhidi ma ke na arifai sun ce ma wahada alwahida min wahidin min kullu man wahadahu jahidu. A za ka yi kai ga Allah? Saboda haka abu mafi sauƙi da mai son yaban Allah to ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama ya yabi Allah. Innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka. Haka mai son zuwa wurin Allah in ya je wurin sayyidina Rasulullahi ya zo wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka to bari a yabi manzon Allah, ya zama an yabi Allah. Duk da yaban manzon Allah ma ya gagara, ya fi ƙarfin bawa. Saboda haka maimakon ayyaban sai aka koma application, Allah ya yi yaban da kansa. Ko maimakon ka ji ana yaban usalli wa usallimu ko wa umajjidu wa usharrifu, sai ka ji ana Allahumma salli wa sallim wa majjid wa sharrif. Ko an koma dai neman Allah ya yi da kansa. Shi ma za mu zo kan wannan insha Allah. A zikrul mutlaq kuma mun san ba kamar la ilaha illallah, wa afdalu ma kuntu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. To duk dariƙun sufayen nan da kake ji wasu suke ganin kamar ƙungiyoyi ne, gaba ɗayan su abin da ake nufi ɗariƙa shine hanyar da bawa yake bi zuwa wurin Allah. Wannan wala yazalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil ɗin nan, yana kusantan Ubangiji. To gaba ɗayan su sun yi ijma'i akan waɗannan nau'o'in zikirin guda uku. Kowace ɗariƙa ɗayan waɗannan zikiroran suke bayarwa, wata nau'o'i ne daga nau'o'in zikiri, illa kowanne da irin dog ɗin da suke ba muridinsu. Wani zai ce ka yi adadi kaza da safe, ka yi adadi kaza da yamma, wani zai ce ka yi sau ɗaya a rana haka. Wannan kuma yan uwa abubuwa ne da suka samo asali daga wurin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya raba masahabbansa kowanne ya bashi irin nashi ɗariƙa. Kun mun fahimci ɗariƙa. Domin kar mu damu da musala. So yawa abin da yake ruɗa mutane shine musala, watan shi terminology din. In an ce ɗariƙa sai a ce sahabbai ba su ɗariƙa ba, dan ina aka ji sahabi ya ce yana ɗariƙa kaza? Watan rashin fahimta ne. Duk masanin fiqhu yanzu Duk masanin fiqhu yanzu ka tambaye zai ce maka mazhaban Sayyiduna Ali ita ake bi a Kufa, ko mazhaban Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ita mafi yawan mutanen Iraq suke bi da almajiransu irin su Ibrahimu Nakhai da makamantansu.
Ali.
Mazhaban Abdullahi ibn Abbas ita mutanen Makka suke bi mafi yawansu. Mazhaban su Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ita mutane asu Abu Hurairah radiyallahu anhu ita mutanen Madina suke bi. Haka mazhaban wani cikin sahabbai, da sahabbai ba su taɓa amfani da kalmar ni mazhaba na kaza ba. Ko? Sai almajiran su ma ba a ji kalmar mazhaba a bakin su ba, sai almajiran almajiran su. Su ma da kansu ba su ce ina mazhaba kaza. Imam Malik har ya koma ga Allah bai ce ni ina da mazhaba sunanta kaza ba, malamai sun san wannan. Daga baya ne aka kalli hanyar da saman da yake bi wurin fatawa, aka fitar da wasu ka'idoji aka ce wannan shine mazhaban Imam Malik. Ashe musala kalma ba shine abin damuwa ba, shin ya bi wannan ka'idojin? Kullum muna bayan uwa misali, yanzu rayuwar da muke yi, mutum ya tashi ya je Saudi Arabia ya yi aikin hajji ya dawo, za a kala laƙaba mashi sunan Alhaji a farkon sunan shi, Alhaji wani, Alhaji wani. Menene ma'anan Alhaji? Wanda ya je yi aikin hajji ya dawo, shikenan. Amma ai baka taba jin cikin sahabbai an ce Alhaji Abdullahi dan Mas'ud ba, ko Alhaji Abdullahi dan Umar ba, ko Alhaji Abubakar ko Alhaji Umar. Allah ya kara musu yadda. Yana nufin ba su yi aikin haji ba ne? A'a, yana nufin wannan mustalah din a zamanin wannan kalman ba shine ma'ana da ake ba kalman ba.
Saka sahabbai sun karɓi abin gaba ɗaya wurin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a tunkulan shi. Tunkulan shi. To kuma daga baya, bayan tafiyan zamani, zamanin sayyidina Rasulullahi, yan uwa, ba buƙatuwan a ce wane ga ɗariƙarsa, wane ga ɗariƙarsa, don mene? Dan kai tsaye kowa yake son ɗariƙa zai je manzon Allah ya laƙana mashi tashi ɗariƙar. Suka ce Allah kana ma sayyidatuna Fatima radiyallahu anha irin nata ɗariƙan, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghiithu aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayni. A ce shi zaki kai ga hadisi nan a Tirmidhi da Bazzar ko? Sai ka ji Allah kanama Ummu Hani radiyallahu anha la ilaha illallah. Sai Rasulullah ya ce in kika ce la ilaha illallah wannan kafa 100, to ya fi maki alkhairi akan abin da sama da ƙasa suka kunsa, kuma da duk duniya za su kowane irin aiki, ba aikin da ya kai irin naki wanda kika ce la ilaha illallah kafa 100. Kasan ko girman aikin da bai kai irin girman sai ya Fatima ba ko? Amma ya hayu ya tsayu ma ka lakana mata. Kuma ga nan an ce da duk duniya za su yi aiki, kuma kai ka san da irin su Ummu Hani za su cika duniya, Allah ya kara mata yadda. Shi ta la ilaha illallah kafa 100 za su kai ya hayyu ya qayyumun ɗayan sayyida Fatima ba, sayyidatu nisa'il alamin. Ko? Amma kuma aka ce wala yurfa'u li ahadin amalun afdalu mimma yurfa'u laki illa man qala mithla zalika aw zada alayhi. Ko wasu suka zo suka ce ya Rasulullahi, a ba mu dariƙa, a ba mu abin da za mu riƙa, kar mu damu da musalla. Ya Rasulullah, faqulat a'malul Islami alayya murrani bi shay'in atashabbatu bihi. Ya Rasulullah, ayyukan musulunci sun mun nauyi, qalu wani abu da zan riƙe. Sai na Rasulullahi ya ce la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. Shi ba a bashi kaifiya ba, kawai zakiru ne, sai kai tayi in dai zikiri ne kawai kullum ka zama cikin zikiri, zuwa da dawowa, tafiya da komowa, zama da tashi. La yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. Ko wasu su zo su biyu ɗin nan da suka zo suka tambaya, sai na Rasulullahi ba su la ilaha illallah ba adadi. Kawai ya ce ne la ilaha illallah, ku je ku riƙa la ilaha illallah. Wani ya zo sai a bashi azumi, amma azumin a ce ka yi ɗaya yau ka sha ɗaya gobe. Kuma wannan azumin da aka baka shine ɗariƙar sa shi. Shi yasa ka je ce har da ya tsufa bai bari ba, in ya shiga ba a fitan nan. Har da ya tsufa ga nauyi ga zarura ya ce amma wallahi saboda dai manzo Allah ya riga ya fani sai na Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ga hadisin sana'a Bukhari ko ya ce ni ki dainawa saboda karɓa na wurin manzon Allah, sai na koma na sami Allah akan wannan alƙawarin. Saboda aka yi riƙe har in ya ji ya ji ya kasa sai ya sha ta kwana 15 ya sami ƙarfi, sai kuma ya azumin a jere na 15. Saboda azumin shi a sha ɗaya ne, shine ɗariƙansa. Kuma sai Rasulullahi ran da ya bashi ya ce sun koma dawo da ya ce utiku afdala min zalika, sai Rasulullahi ya ce laysa hunaka afdalu min zalika. Yace ya Rasulullahi zan iya wanda yafi wannan falala. Manzo Allah ya ce ba wani azumin da yafi wannan falala ai ɗaya a sha ɗaya. Kuma ka san ba shi ne azumin sai na Rasulullahi ba. Ko shi ne? Tashi na Litini da Alhamis ne da kwana 3 a cikin kowane wata. Kuma kai ka san ko mai riwaya yayi hauka ba zai ce azumin sai na Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya fi na manzon Allah falala ba. Amma kuma gashi a nan hadisi ya ce kai saunaka afdalu min zalika. A sai mu gana afdalu akan ka kai Abdullahi ibn Amr ibn al-As ne dariƙan da ta dace da kai. Dan ga Hamzatul Aslami shi ma ga hadisin sanan a Bukhari muna karantawa, ma ru'iya muftiran fi safarin aw hadarin, ba a taba ganin shi yana kan azumi, shi kullun yake yi. Da an ce laysa min al-birri siyamu fi safari, ba biyayya ga Allah ba ne yin azumi ana tafiya. Gashi manzo Allah ya hada yin azumi kullun, sai mu tare la fama ban sama tara. Ko? Amma kuma shi aka bar shi aka ce kai sai mu tare shine aka ɗariƙan kullun kai ta azumi ba fashi a cikin Sahih Bukhari da har yanzu. Ko? Tashi ɗariƙar kenan. Misali ga Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, shi ɗariƙar sa kullum ya ta kiyamul layli ba fashi. Shi ma da hadisan sana a Bukhari da Muslim da sauransu da ya ruya na aljanna ɗin nan da wuta da sauransu, dogon hadisi ne, amma dai a ƙarshen hadisin da aka zo aka kissanta ma sai na Rasulullahi a wani riwaya sai hanyar sai da suna alfa da kissanta mashi ya ce ni'mar rajulu law kana yaqumu min al-layl. Wani hadisi ya ce inna akhaki abdun salih ko inna Abdullahi rajulun salih.
Law kana yaqumu min al-layli, ya ce a kai Abdullahi Ibn Umar salihin mutum ne da zai riƙa qiyamul layli, shi dariƙar sa kenan. Amma ita sai da Aisha radiyallahu anha tana baccin ta inji ta sai na Rasulullahi na qiyamul layli, in ya zo sai ya gyara mata kafa yin sujada. Ba hadisin da ya ce ya taba tashi ya ce tashi mai qiyamul layli. Ko ba akwai ko ba easy ban gani ba. Na ta dariƙar daban ne, ba irin na sayyidina Abdullahi ibn Amr ibn al-As ba ne. Ko aka dan uwa, kowane sahabi zaka ga duk sahabi da ka sani a duniya yana da ɗariƙar da sayyidina Rasulullahi ya lakkana masa, watan irin nafi sayyidina Rasulullahi dan shi ne ɗariƙa ya lakkana masa kuma ya jajirce a kai har saduwa da Ubangiji. Shi yana abin da ake nufi da ɗariƙa. Shekin su kuwa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ka ji ana cewa shiga ɗariƙa dole ne, dole mutum ya shiga ɗariƙa. Wannan maganan magana ne irin na abin da yake nufi daruran zamani. Dan shi a hadisi ba cewa yayi ma dole a shiga ɗariƙa ba. Hadisi in ana fahimtar mafhumun nusus, shi ba cewa yayi dole a shiga ɗariƙa, a'a, cewa yayi wanda ma bai shiga ɗariƙa ba to kafan shi na bakin wuta. Hadisi muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wani mutum a cikin al'umma da suka gabace mu ya kashe mutum 99 a duniya, sai ya je yana so ya tuba. A irin karatun yan ƙungiya, ran da ya yana so ya tuba kawai sai ya zauna a ɗaki ya ce astaghfirullah, tunda shi ma ai irin kowa ne, dan me sai ya je wurin wani? Bai iya cewa na tuba ba ne ya Allah? A ya ce na tuba a ɗaki. Ko ba haka ba? To da ko ya ce wallahi da ya shiga wuta. A hadisi. Sai ta je sami wani malami, irin malamin yan ƙungiya. Ya ce mashi kaji kaji wallahi ni na kashe mutum 99. Wato abin da nake nufi da irin malamin yan ƙungiya, irin malamin da su adalci suka sani ba san rahama ba, san faɗin rahaman Ubangiji ba, ba cewa Allah ba zai taɓa yafe ma mutum ba, wani Allah ba zai yafe mashi ba, wani dan wuta ne, wani kaulasa, wani kaza. Kazan kai karatu da za a ga mutum yana shan wiwi shi, yana shan giyan shi, kace ba komai Allah ya da zai bari ya sami yardan Allah. Ka san an tambayi wani arifi aka ce wa za mu yi abuta da shi, wani malami ya ce kai abuta da masanin Allah. In kai zunubi zai ji tsoro ba, saboda zai ga cewa in Allah ya yarda Allah zai shiryar da kai. In kai aikin kusanci ga Allah zai ruɗe shi ba, saboda ya san karɓuwa wurin Allah shine muhimmi ba girman aiki ba. Sai je ya sami dai wannan malami a taƙaice tambaye shi, malami ya ce mashi ai fa Allah wallahi ba zai yafe maka ba. Sai mashi bata wata irin man kasa da mu'minin muta'ammidan. Sai ƙara da shi na 100. Sai ta da shi kawai. Sai dai sami wani wurin wani malami arifi wanda ya san Allah ya san girman rahaman Allah. Dan wanda ya san girman rahaman Allah dan uwa, buɗe kofan aljanna yake ba kofan wuta ba. Kofan aljanna yake buɗewa. Ina so in yi jumla mu'tarida a nan wurin. Mutuna hadisin nan na Bukhari, shahararren hadisin mutumin da ya ce ma ‘yan uwansa in ya rasu su dandaka shi sigarinsa su watsa a ruwa. Mutuna wannan hadisin, mutuna ma'anan hadisin. Wannan mutumin aikin da ya aikata tsantsan kafirci ne, ya fi ma rayuwar da ya yana tattele yana sako muni wannan aikin. Dan menene wannan aikin yake nufi? Kaman Allah ba zai iya tada shi ba in aka yi masa haka. Ko ba haka ba? Kamar aka yi masa haka zai gagara Allah ya tashe shi. Amma sai na Rasulullahi ya ce aka zo tashin kiyama. Allah ya tsayar da tashi wannan mutumin ya tattaro shi bayan an yi garin nashi an watsa a ruwan. Ya ce me yasa kai haka? Ya ce wallahi ya Allah na san afan da na tafka a duniya. Ina tsoron gamuwa da kai. Yace dan tsoro na kai wannan, ya ce to na yabe maka yau a lahira na yafi. Ka je aljanna. Ka je aljanna. Mu duba bayan uwa, mu duba irin wannan aikin, mu kula da irin aikin da aiki ne mai zaton Allah baya tada mutane, baya tada wani aka dan daga ko zai mai wahala tadawa. Amma duk da haka dai Allah ya ce ya yafi. Fara ba. Mutuna irin su sayyidina Hatib ibn Abi Balta'a, na'am. Na'am, irin sayyidina Hatib ibn Abi Balta'a. Aikin da yayi, aiki ne na munafunci na ridda na barin musulunci.
Hadisin sanan shi ma a Bukhari da Sa'idu Sihai da Sunan. Ya ɗauki wasiƙa ya rubuta wa mutanen Makka, shi mutumin Madina ne ma fa, amma ya rubuta wa mutanen Makka ga manzon Allah ne yana zan zuwa zai zo ya yaƙe ku. Aka zo aka sai na Rasulullahi alimun bi sirril ghaibi ko khabirun bi sirril ghaibi. Ya gaya masahabbansa da Aliyu da wani yake ku je wuri kaza cikin wuri abu kaza za ku go ta tsohuwa ku karɓo wani wasiƙa yana nan tare da ita ku kawo mu. Suka je suka karɓo suka kawo aka buɗe sai ga wasiƙa ne daga Hafiz yana cewa ga manzon Allah nan zuwa ya ce ku. Wannan munafunci ne. Wani ya ce ya Rasulullahi bari in tsara kanshi, ya ce wa ya gaya maka? An riga an yi sam a littafin shi. Duk abin da ya aikin shi ba zai lalace ba. An riga mai wa ma adraka la Allah tala ala ahli badr wa qala if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Ai yana cikin irin wannan da duk abin da suka yi ba kuma sauran laifi ko me za su suka zo a yafe ne, an riga an yi sam a aikin sa ni approving dan aljanna ne. Wani yaron sa wani maulan ya taɓa zuwa ya ce yaron sunan kai a Hatim sai ya shiga wuta, ya ce ƙarya kake yi sai ya shiga aljanna, ya halarci Badar ɗin ya shiga wuta. Ko? Suna ka mu lura. Ashe akwai waɗansu mutane zaɓaɓɓu wurin Allah wanda zunubi baya komai da su. Saboda Allah ya riga ya rubuta su sa'idai ne. Hadisi na gani ahadakum la ya'malu li ahli an-nari fi ma yabdu lin-nasi fa hatta yakunu bainahu wa bainaha ba. Wani riwayar ne na Bukhari da har yanzu fi ma yabdu lin-nasi wa huwa min ahli al-jannati wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-jannati fi ma yabdu lin-nasi wa huwa min ahli an-nari. Ɗayan ku yana aiki irin da yan wuta yadda mutane ke gani amma ɗan aljanna ne malamati. Ɗayan ku kuma yana aiki irin da yan aljanna yadda mutane ke gani aljanna kuma. Yace amma ɗan wuta ne. To dan uwa mu koma kissan wancan mutum. Yace ya sami wannan bawo Allah wanda ya san rahaman Ubangiji, ya san shi masu buɗe ƙofar aljanna ba ƙofar wuta ba. Yace malam kaji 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 abin da na aikata, ya ce mai sauƙi. Yace ai abin da kake buƙata kawai ka tashi ka je gari kaza, kaga ya zo wurin shehi, shehi ya riƙe hannun shi yanzu ya sada shi da Allah. Ko? Ka tashi ka je gari kaza ka zauna kai ibada tare da mutanen garin. Da wani lokaci Allah zai karɓi tubanka. Ya kama hanya yana hanya bai rabi bai faɗi ya mutu. Bai rabi ba. Mala'ikan rahama ya zo, mala'ikan azaba ya zo. Aka kama kartama, wannan yana an ya riga ya nufi inda zashi, wannan yana aikin ci ba. Sai Allah ya aiko wani mala'ika ya ce je kai masa shari'a da su kada a ga ina yafi kusa. Aka zo aka ce to a gwada a gada ina yafi kusa ko bai rabi ba. Sai Allah ya ce mai garin da za a so sai an matsu. Aka ce magarin da ya baro sai kuma ƙara nisa. Ya ga ba gwada. Rahama ba maganar ɗaura niyan ba tukuna, rahama ta Ubangiji bai fa rabin ba, amma saboda Allah da yana son ya sa shi a aljanna. Yace magarin da za a matso wa qala li hadhihi taqarrabi wa qala li hadhihi taba'adi ke yi nisa. Garin da za a ta matso, garin da aka baro ta ƙara nisa, aka ce mala'iku to ku ƙirga an bar maku naku aikin, Allah ya gama nashi. Suka ƙirga aka ga ya fi kusa da garin da za ki aka kai shi aljanna. Hannun shahid a nan wurin da mutumin nan bai riƙe shehi ya zo wurin shehi wasu murabbiyan khabiran nasihan, da bai zo wurin shehi ya riƙe shi zuwa ga Allah ba. Da me kake tunanin zai faru da shi? Na ɗauki karatun irin waɗancan ai da shehi kai duk ɗaya ne, mutum irin ka ce wani kaza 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 kaza. Kawai ka zauna a gidanka ka ce astaghfirullah Allahumma inni atubu ilayka. Ko ka sayo littafi a kasuwa ka karanta babin istighfari kawai ka kama. Sai ka je wurin malam ba ma. Kaga da bai je wurin shehi ya karɓi wannan ba, shaida zai mutu kafiri. A hadisi da ya ambaci wannan, mun karanta bakin hadisi ne. Ba fahimtar mu ko ra'ayin mu ko kaza ba. Za ka shehin uwa dole ne wajibi ne mutum ya je ya kama hannun mutumin da zai kai shi zuwa ga Allah. Su sahabbai gaba ɗayan su sai Rasulullah ya kama hannun su zuwa ga Allah.
Babu istisnai. Su muridin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai kaga mutum ya ciya yana cikin manyan manyan kafirai. Sai musulunta ba wai kafirci ba, ƙarya ma bai karawa. Kasa da an ce sahabi ya ƙarya. To zaman shi sahabi shi kan kawai ta tafi kin ko da ko irin wanda suke zina na jefe su har da irin su. Da Imamul Kandhlawi ya ce irin waɗannan mutanen ba fa wai kar ka ɗauka zina suke yi, suna kasan su sun ba da kansu a matsayin adwat, a matsayin kayan aikin laboratorin manzon Allah. Ai amfani da su a koya ma mutane addini. Suna ga sunan sun sadaukar da kansu shikenan. Ya Rasulullahi, an ce a Shehu wa Shehu hatu tuhumu ma idza zana ya Rasulullahi, ya za ya sami zaniyai ne in dai kafiri da kafira ne suka yi ba ruwan addini da su. Datti ne ya ƙara datti kawai. To shi kenan, ya Rasulullahi, ga musulmi ɗaya ya ba da kanshi, ga musulma ɗaya ta ba da kanta, sun yi a koya wa al'umma yadda ake hajji. Su ba da kansu sai a koya wa al'umma hajji da su. Ya sa lokacin da aka jefa Gamidiya, wani da ya faɗi bakar magana mai manzon Allah ya ce kake zagin matar da ta yi tuba irin tuban da za a raba ma duk duniya da sai ya ishe su. Sun shiga aljanna gaba ɗaya da wannan tuban nata. Ka ji mukamin Gamidiya mafi cikin ƙananan sahabbai. Ko? Allah ya kara mu Shehu mu shi Abu Abbas radiyallahu anhu yarda. Sai za a ce tafiyan mu da su kamar da bikun namlati ne ma a khairal qada'i. Bayan zamanin sahabbai, zamanin da ya biyo bayan su an fara samun salihai da salihai na gare da na banza. Ko? An fara samun mutanen banza. Duk sahabbai na da rai. Sai na Abdullahi Ibn Umar ga hadisai nan muna karanta a littafai da yawa ko yana gaya mana yana almajirai suna faɗi yakan zauna an ce shi ana huduba liman a huduba sarki irin sarkin Banu Umayya ɗin nan suna huduba su sauka su je su ɗauki ƙwallon giya su sha tu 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 a sha a dawo a ci gaba da huduba, amma zai ba Abdullahi Ibn Umar suna zaune suna saurara ba su taɓa tashi ba. Wani limamin ya zo ya huduba har rana ta kusa faɗawa sarkin. A wai magana asar ba har rana sai ta kula faɗawa, sai dai a yi ta sallar da imani da ishara kawai. In an ga rana za ta faɗa ai juma'a ai azhar da imani ai lasar da imani. Karanta a tamhid na Ibn Abdul Barri ta kawo duka waɗannan Al-Hafiz Abu Umar. Kaga bayan zamanin sahabbai kaɗan an sami mutanen banza da nagari. To amma duk mutumin da kaji an ce mutumin banza ne bayan zamanin sahabbai, to in ka bincika cikin sahabbai ne da shi. Na baka ka je ka gama binciken ka waye shehin Yazidu dan Muawiya, waye shehin Zayyadu baban shi, waye shehin Ubaidullahi dan Zayyadu, waye shehin Hajjaju dan Yusuf al-Thaqafi. Wallahi ba za ka samu ba. Ba su da shehi. Amma da an ce maka waye shehin Imam al-Hasan al-Basri ka sani, zaka ce Sayyidina Ali ko sai dai ya rasu yana ƙarami ƙwarai. An tambaye ka wane ne shehin Sa'id ibn Jubair ka sani, zaka ce sayyidina Abdullahi ibn Abbas shehin sani. Ko da an tambaye ka waye shehin Sabit al-Bunani ka sani, zaka ce Anas ibn Malik shehin sani. Wani na Allah na gari a cikin wannan jikin to yana da shehi, amma duk wani wanda ya gan shi ya lalace to rashin shehi ne. To ana nan ana nan sai wasu bayin Allah suka ga saboda cikin tunan da suka faru. Addinin sahabbai ba su da matsala. Ka tuna ko da suna taki da sunansu. Misali a Siffin haka ga Sayyidina Talha nan Ibn Abdullah Sayyidina Ali su zo suna tarawa da juna. Amma da Sayyidina Ali ya kira Sayyidina Talha ya ce baka tuna manzon Allah ya taɓa gaya mana zaka yaƙe ni kana mai cutuwa cuta na ba? Yace a na manta amma yanzu ka tuna mu. Sai ya juya kawai ya bar yaƙin ya tafi. Yaƙi ba suke yi amma abokai ne ana tuna mashi da fatawa. Da aka tuna mashi sai ya tafi wani cikin mahaukata mara su shehi. Bi shi ya kashe shi ya zo da kanshi sai ba Ali ya ce to ko mashi albishir kafin ya shigo, ko mashi albishir da wuta tukuna. Shi wanda ya saro kan. Kaga abokin yaki ne yake taka albishir ga wanda ya saro kan abokin faɗan ka da wuta. Bashir qatil ibn Safiyata bin nar.
Irin wannan fitintunun da suka faru, irin abubuwan da suka faru a zamanin Banu Umayyata yasa kamar misali zaka samu sai Aminu Zainul Abidin yana cikin farkon wanda suka fara keta kansu, suka bar kowa, suka bar duniya, suka koma sai ibada kawai a ɗaki. Ko shi ya zama aka samu suna Aliyu Zainul Abidin ta Sayyidina Hussein, saboda shi kadai ya saura cikin maza a cikin waƙi'an Karbala, cikin jinin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi sauran su 18 maza da mata duk an shahidantar da su. To daga nan sai aka fara sa mutane suka fara keɓe kansu. Waɗannan wanda suke fara keɓe kansu sai ana kiran su ubbadu, ubbadu, wasu ana kiran su zuhadu, zuhadu. Wannan ka koma muqaddimatu Ibn Khaldun, ba sufi ba ne, ba dan dariƙa ba ne, amma zaka sami wannan tarihin dalla dalla. Kai har Ibn Kasir ma dan izala ne ma shi, ba ma dan dariƙa ba, dan izala ne, dan almajirin Ibn Qayyim al-Jawziyya ne, shi kuma Ibn Qayyim al-Jawziyya almajirin Ibn Taymiyyah ne. To har shi ya kawo wannan tarihi. To lokacin da duk mutane kowa ya ce mu ma muna da zuhadu da ubadu, to sai zuhadu da ubadun Ahlus sunna sai aka kuma ana kiran su as-sufiyatu, as-sufiyatu. Amma duk dai wannan ya faru ne a cikin wannan karnonin masu girma guda uku wanda sai na Rasulullah ya ce khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, sai ana kiran su sufaye, sufaye. To daga nan sunan sufaye ya fi shahara, ana kiransu da sunaye da yawa, fuqara, malamatiyun, rubbad, haka. Amma dai sunan sufaye shine ya fi shahara a kansu, ana kiransu sufaye, sufaye har sunan ya tafi. An ce sunan ya samo asali daga Ahlus siffa ne. Shi yasa Abu Nu'aym al-Asfahani, ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman hadisin duniya, lokacin da zai wallafa littafin shi na tarihin sufaye, da Sayyidina Abubakar ya fara. Sufin farko a wurin shi Sayyidina Abubakar, sai Umar, sai Usman, sai Ali, haka su ne farkon yan ɗariƙa wata a wurin shi. Kuma gaskiya ne wannan a littafin Hilyatul Awliya. Saboda yan uwa, wannan a taƙaice takaitaccen tarihin ya ɗariƙa ya ganta gangaro kenan. Ɗariƙar a zamanin manzo Allah kowa na yi. Kana da kare a zamanin manzo Allah kana buƙatar malam wani, ko kowa malam ne. Ko ba haka ba? Ko kana buƙata a ce wani faqihi a cikin sahabbai, ai kan su faqihai ne. To in dukkan faqihai ne zaka buƙatar ka ji wani faqihi ko wani malam, dan duk malamai ne. Aka buƙatar ka ji wani salihi saboda duk salihai ne, ba salihi. Ai ba a cewa wani salihi sai inda salihi. Ba a cewa wani mutumin kirki sai inda mutumin banza. To ba mutumin banza a wannan filin. Samun mutanen banza fara faruwa ne daga baya, shi yasa ƙarƙashin sunan mutanen kirki wato sufaye bayan Allah na gari. To ana nan ana nan dai abin har ya gangaro aka riƙa kiran abin da sunayen ƙwariƙa, ƙwariƙa, ƙwariƙa. To yan uwa, wannan ƙwariƙan kamar yadda muke cewa wannan kuma ba magana mu ba ne, magana ne na duk malaman duniya, duk mai ilimi a duniya yana cewa fahimtar kowane abu tashi ne na tasawurin abin. Kana so ka san menene wannan abin, to ka duba me abin ya kunsa. Me abin ya kunsa. Ɗariƙa tamu ta Tijaniya, tariƙan Maulana Abu Abbas Khatamul Awliya radiyallahu anhu, ba komai ba ne in ba istighfari ba, kamar yadda Shehu yake faɗi, wa in qulta hadha al-wirdu na'tu Muhammadin aqulu na'am wirdi li layli safai وما الورد إلا الذكر لله وحده تصلي على المختار خير ورائي وما فيه ذكر الشيخ أو ذكر غيره وردي لداء العبد خير دوائي رويتكم لا تنكروا عن جهالة في بغي وعدوان وعين جفاء. Wannan ɗariƙan istighfari ne, mun sani istighfarin nan kuma. Ya Rasulullahi kullum ina faɗa ma ɗan uwa. Wallahi ko da wani zai shiga aljanna ya sami itaciyar tuba, to sai ɗan ɗariƙa sun gama. Kowane ne shi, domin suna Rasulullahi aksaru ya faɗa a hadisi. Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathiran. Itaciyar tuba tana nan ga wanda aka sami istighfari da yawa. Aka tarfa. Da yawa aka ce nan wurin. Ba iya faɗi ba balle ka ce ai ba su da makharijul huruf. Ko? Da yawa aka ce.
Wannan bako ne ba ɗan Adamawa ba.
To sai a ƙirga. Ɗan ɗariƙa dai mafi ƙarancin abin da yake yi a rana 230. Wanda ba su ba kowaye shi.
In wata rana ya yi 500, wata rana 100 zai yi, wata rana ba zai yi ko ɗaya ba, ga zama ɗan bid'a ba a cikin masu irin ahabbul a'mali ila Allah. Domin sai da Rasulullah ya faɗi a hadisin sai da Aisha, ahabbul a'mali ila Allah adwamuha. To shi ko aiki ba a cewa ya dawwama sai idan yanda kai jiya haka kai yau. To sai ya zama ka dawwama akan aikin. Irin wanda kai je irin shi kai yau kuma adadin sa. To zai zama adwamuha sai Allah. To saboda haka in ka zo ka ƙirga istighfarin ɗan ɗariƙa, ka ƙirga istighfarin wani ɗan ɗariƙa, kika yi da dole wallahi ɗariƙa ya gama cin itaciyar tuba kafin wani shi ya samu. Ko ma waye wani in ma zai samu kenan. Ka zo ka duba salatin ɗariƙa, ka duba salatin wani ɗan ɗariƙa, sai ka samu wallahi dole sai ɗan ɗariƙa sun cika fadar manzon Allah. Ko Shehu Tijjani bai faɗi, ya ce ba zan bar kowane waliyi ya bar almajiran su fi almajirai na kusanci da manzon Allah ba. Ko Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai faɗi wannan ba. Wallahi tallahi hadisi ma ya riga ya faɗa. Hadisi ma ya riga ya faɗa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana a ingantaccen hadisin aulan nasi bi yawmil qiyamati aktsaru shi ma yan uwa ba ahsanu ko ajmalu ko atqanu, a aktsaru aktsaruhum alayya salatan, wanda suka fi cancantan jibin tana, suka fi cancantan wilayar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ranar tashin kiyama, wanda suka fi yawaita masa salati, suka fi yawaita masa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salati. Batista ne kuwa kullum mafi ƙarancin wanda yake yi 262. An ka ɗauki jawhara a salati ɗaya, baka ce uku ba ne. Ko? 262. To ka san wallahi babu wanda yake irin wannan adadin kullum ba fashi. In ba kai ba. In aka haɗa adadin da na shekara ba wanda zai sami wannan adadin a shekara, wannan raunana ne. Domin Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce bai yarda masu da 5,000 a rana ba. Mazajen almajiransa, masu himman almajiransa. Ko Shehu radiyallahu anhu ya gaya mana ko ya za ka yi kar ka gaza yin 1,500 a rana. Tura ka ashe babu mai salati ga janabin sayyidina Rasulullahi kamar almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To ashe su cancantan wilaya jidincin sayyidina Rasulullahi. Zai ce a to ai ku ba salati kuke, salatul fatihi kuke yi. Sai salatul fatihi ita malamin ka Nasiruddin Albani kawo a littafin sa sifatu salatin nabiyyi ya ce ɗaya ne daga cikin ingantattun salatan da suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya halatta a yi su cikin tahiyya ba. Ko a sifatu salatin nabiyyin shi ko a sifan sallansa ko to haka wa haqqu ma shi idan ke shi da kansa ya ce salatul fati ta inganta kuma dole sa ne shi. Wato isnadin ta ingantacce ne. Ko sura kaga ba mu ta matsala akan cewa ta wannan barayin. Ta ce a ai kun kai salatul fati in ba ta kai ba kun ce tana da a'a, sai mu ce ai salatul fati ba a gidan lada ake biyan ta ba, ta fi ƙarfin lada. Ta abin da ake biyan shi a gidan lada, ta abin da ya fi ƙarfin gidan lada. Ita ta wuce lada ai. Ko? Ai Allah zuwa ta'ala ba cewa yayi wanda ya salatul fati ko wanda ya salati zan ba shi lada kaza ba, a'a cewa yayi zan masa salati kaza. Har yau dai ana ta bincike ne menene salati kaza din da yake ijtihadi, amma dai duk masu hankali al-Fakihani da kanshi wanda ba dariƙa ba ne, mukiri ne ma ga dariƙa. Amma da kansa ya tabbatar cewa salatin Allah ɗaya ta fi dukkan ibadan halitta, da tun daga halittan Annabi Adamu har Allah ya naɗa ƙasa za a ce ka zaɓa wanne kake so, ayyukan alkhairi duk bayin nan suka yi ko salatin Allah ɗaya, ya ce to hankali zai zaɓi salatin Allah ɗaya. To balle goma. Ba ka ga ashe salatin Allah ba ƙaramin abu ba ne, to kai duk in kai ɗaya goma Allah yake maka. In kai goma 100, in kai 100 dubu, ko sun ki ko sun so, za a ce maka ai wannan bai inganta ba. To, ɗan uwa kalman bai inganta ba.
Wannan hadisin yana cikin misalan da duk kyau za mu gane me ake nufi da inganci da rashin inganci. Su malaman hadisi in suka ce hadisi bai inganta ba, ba sa nufin maganan ba daidai ba ne. Da yawa ana ruɗin yan uwanmu. Ka kawo hadisi a ce hadisin da'ifi ne, shikenan sai a rukita mutum, shikenan sai a bar magana. A'a, ai an ce hadisi da'ifi ne, baya nufin naka ba daidai ba ne. Ganganu ne guda biyu daban-daban. Hadisi da'ifi ne saboda wani dalili da ya furu'i ya shigo masa wanda ya da shi da'ifi. Amma maganar zai iya zama haka ne. Wanda ya mun salati ɗaya Allah ya mashi 10, tabbas ne. Saboda haka wanda ya 10 Allah zai mashi 100, ba mu shakka. In muka ƙirga ko a lissafi. Ko ba haka ba? Kaga ashe kaga maganar tabbatacce ne ko da akwai magana a cikin isnadin hadisi. Wanda ya 100 Allah zai mashi 1000. Kan tabbatacce ne wanda ya 200 Allah zai mashi 2000. To da ake fitawa. Akan ce ai kun ce ganta a cikin wani takarda na haske. Sana ai ba wani abu ba ne, wa ya gani? Waliyin Allah fa. To sai idan an ce waliyi ya ga salati a cikin haske. Ai ba wani bakon abu cikin wannan. Waliyi ba, karama waliyi. Ai ba waliyi ba ma shi al'umman wani annabi. Ma ko sunan ma manzo sai na Rasulullahi ya mana ba. Kawai ya ce wani annabi. Sayyidul imamul anbiya'i ba. Ba shugaban annaba Rasulullah ba, al'umman wani annabi. Ɗaya daga cikin al'umman wani annabi. Ba wali ba, ba wali ba. Jama'an zamaninsa gaba ɗaya suka ga a rubuta kawai Allah ya yafe mashi. Rubuce ga yana kawai Allah ya yafe ma wani. Ɗaya daga cikin al'umman annabi, kowa mazinaci ne mutumin tun baya a ranan kawai sai gashi an waye gari duk kowa na gani Allah an rubuta, Allah ya rubuta, Allah ya yafe ma wani. Inna Allah qad ghafara kifli. Ajiba al fi amrihi hatta menene aw Allahu ila nabiyyi zamanihi fi sha'nihi. Dogon hadisi. Sai shi kaga in Allah zai nuna wa ba jama'a gaba ɗaya Allah ya yafe ma wannan mazinaci da rayuwar shi a zai karar sai ran ta zai rasu tuba, to kuma dan Allah ya nuna ma wali Allah ya yi ma manzan Allah salati. Ya kamata mu riƙa gane irin wannan abubuwa. An kun ce ta fi Qur'ani, wallahi kai dai kace yanzu. A taba jin inda Batijani, Shehu Tijjani ko almajirin sai ya ce salatul fatihi ta fi alqur'ani ba. Sura uwa in muka je wurin la ilaha illallah mun sani sai na Rasulullahi ya gaya mana a hadisin Muslim lokacin da aka zo wurin dutsen Jumdan ya ce siru hadha Jumdan ko sabal mufarridun. Aka ce wa mal mufarriduna ya Rasulullah? Ya ce azzakiruna Allah kathiran wa zakirat. Ya ce ku wuce ga dutsen Jumdan nan kun zo, ku ƙara tafiya, ku ƙara sauri, amma fa mufarriduna masu kaɗaitawa sun tafi sun bar mutane. Aka ce zuwa ya ce masu yawaita zikiri, masu yawaita la ilaha illallah. Sai wani yau ya zai same ka kana la ilaha illallah ya ce wai ka kafirta. Kana la ilaha illallah ko kuma wai ka kafirta. Ai abin da daura kai ƙwarai da gaske. Bai mai da kai musulunci. Ya koya maka tauhidin rububiyya da tauhidin uluhiyya da tauhidul asma'i wal sifati, tauhidin da kafin dan Abdul Wahhab ba wanda ya iya shi. Ba wanda ya iya shi. Sai da dan Abdul Wahhab ya zo, Ibn Taymiyyah ya dan hararo, dan Abdul Wahhab ya zo ya kumbura. Fatan gabata wallahi tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zamanin Ibn Taymiyyah ba wani bawan Allah wanda ya ce akwai wani abu sunan shi tauhidul rububiyya da wani abu sunan shi tauhidul uluhiyya ba. Sai shine ya gano ai tauhidin ma a cikin iri biyu ne. Allah ya kare mu. Saboda dan uwa ashe mutanen da suke kan wannan turban kada a ruɗe ka da ƙananan shubuhat, ai kuna kaza, ai kun ce kaza, ai kun ce. Dalilin Tijjaniya ita ce waɗannan abubuwa. Kuma shi kowane lamari yana da ma'abotansa. Ka je ka ɗauki littafin yan Tijjaniya a kasuwa, ka karanta a ɗaki, ka zo kana cewa sun ce kaza, sun ce kaza, a kai dai ka ce wallahi. Amma su ba su ce ba, in kana son ka san abin da suka ce, to ka je wurin malamin wannan fannin ya koya maka. Ka je ka karɓi abin wurin ma'abotan abin, sai su tsaya maka ga abin da kaza da kazan nan yake nufi.
Saboda ba za ka ɗauki diwanin Shehu radiyallahu anhu kana buɗewa kana jan baiti kana cewa ga abin da Shehu ke nufi ba. Sai da baka yi tafiya a matafiyan Shehu ba, mai gane Shehu ai zaɓa yake yi, wane gane wane kar ka gane. Falansu dina wa qala ma uhaddidu azhanan li idraki maqsadi. Zaɓa yake yi. Ko wa qala ma uhaddidu azhanan li idraki maqsadi. Saka yan uwa, wannan rigima ne. Ai kullum ina ba yan uwa misali, akwai abin da ake cewa musala. Da za ka zo kaga an rubuta maka alkhabaru a aji, malami ya shigo aji sai rubuta ma ɗaliban shi alkhabaru, karatun da za mu yi alkhabaru. Wanda ba ɗan ajin ba ne bai san malamin ba, ba zai taɓa gane karatun da za a yi ba. Amma ɗan ajin da ya san malamin, in ya ga malamin nahawu ne zai ce to za a koya mana wannan abin da yukawwinu ma'al mubtada'i jumlatan mufidatan ne. Idan ya duba ya ga malamin hadisi ne, wato mustalahul hadisi, zai ce to za a koya mana abin nan ma ufira anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama aw sahabati aw tabi'ina. Ko in ya duba ya ga a'a malamin balaga ne, sai ce ko za a koya mana abin wanda yake muwajahan insha'i ko a ilmul ma'ani al-khabar wal insha'u. In ya duba ga malamin mantiq ne, sai ce to zai koya mana watan maganan nan ake cewa kullu khabarin din labari ya tamilu sidqa wal kadhiba li zatihi, yana ɗaukan gaskiya da ƙarya da zatinsa. To wannan karatun za a koya mana. In ya duba ya ga ana malamin aikin jarida ne, sai ce to wannan zai koya mana bambancin kasa, bambancin labari da report da kila watan irin abubuwan su interview, report, labari, kowanne yana da kasan shi da yadda ake rubuta shi. To zai koya mana yanayin rubuta irin wannan labarin jarida. Ba shi kaga abucin kowane fanni shi yake iya gane me abin da ake faɗi a cikin fannin yake nufi. Don haka wasiya ce wannan mai muhimmanci. Duk mutumin da ya riƙa cewa zai ɗauki littattafan mutane ya ɗauka kawai ya karanta a gida ya gane abin da ake nufi, to yana daidai da mutumin da ya je ya siyo Qur'ani a kasuwa. Ta fara karantawa alhamdulillahi rabbil alamin, saboda ya iya tada baki, ya zo bakara ya ce alam zalikal kitabu la raiba fihi. Ko ba haka ba? Domin ai alif lam mim a wurin malam ake koyo, ba a koyan alam a wurin malam a gida. Ba a koyan alif lam mim a gida. Ba za ka iya koya ma kanka alif lam mim ba. Yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alif lam mim, sai masana suka ce wannan mu'jiza ne. Kun ba wurin malami ba, ba wanda ya isa ya san asma'ul hurufi alu an baki wanzan, wallahi sai a wurin malam. Ka iya ƙoƙari ka tada baki ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amma alu an baki wanzan wallahi sai a gaban malam. Sunayen haruffa to wurin malam kadai ake koyon. Ina fatan mun gane wannan. Sura ga yan uwa a ji tsoron wannan, a guje ma ɗaukan takarda a karanta a ce za a gane fannin mutane. A daina damuwa da shubuha da yawa ana yaɗa shubuha da ce ai ga kunan kuna wazifan don me za a zo a taru, don me halaka, don me da'ira, don me zagaye kyalle, bautan kyallen kuke. Kullum ina gaya ma jama'a. Duk mutumin da yake kana bauta mai kyallen da kake zagayawa, ta raina ma kansa wayo kafin ya raina ma kowa. Yaushe Allahu ya zama ɗaya daga cikin sunayen kyalle? Saboda Allah, hal ta'lamu lahu samiyya? Allah ai bai da takwara, Allah ba mai irin wannan sunan, Allah shi kaɗai ne. Zagaye kallon nan ake yi ana la ilaha illallah. Wallahi a tara gumakan aka kwashe a Kaba. Tara zuwa kai gaba ɗaya rusa su ranar fatu makkata, a kwaso su gaba ɗaya a zuwa ake maka a gaban ka kai da'ira kana la ilaha illallah, gunki gunkin banza. So isafa da la'ila da manata da lata da hunta da wane ne ta a tattaro su aje maka. Ba wai kyalle da za ka aje a gaban ka kana inganta wurin da'iran zikirin ka ba. Kuma ai duk abin da ka kalla ba kyalle ba, duk abin da ka kalla da kuduri ka bauta mashi ko ne ko da ka aba ne sunan ka mai bautan gunki. Ko da Ka'aba ne bawa ya kalla da niyyar bautan wannan abin. Saboda haka ashe matsalan bauta matsala ce da take zagayawa da zuciya kadai. Ba ga sahabban manzon Allah ba, ga hadisi na Bukhari da Muslim, kanu yaftadiruna sawari yusalluna ilaiha ba'da salat. Da an gidan da sallah sai su fara zuwa suna neman bayan turakun masallaci din suna sallah, suna turakun masallaci a gaban suna sallah. An gidan da sallah kowa ƙoƙarin shi ya je ya sa turaka a gaban shi na masallaci, turaka ko ake cewa ko suna sallah fila. Shin wannan ina nufin ana bautan fila? A ba jama'a. Ita kanta kawai shekara nawa ta yi da gumaka a cikinta har aka yi hijira aka da Madina fa. Ta cike take da gumaka. Kuma haka nan a hakan ne ake sallan, ana kallon tan, ana sallan, ana dawafi, suna cike da gumakan. Saboda ba ta nata ake yi ba, ba ma ta gumakan ake yi ba balle ita kai, ba ta nata ake yi ba balle gumakan. Sai ga an ce Allahu akbar, gunki sun zane. Ganin Allah kuma an share shi. To mutum ya zo ya ce la ilaha illallah, ka ce ya bauta ma wani Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dai kawai tafiyar da kwakwalen mutane ne da rudar da su, kuma ƙarancin ilimi ne ya haifar da sami wannan matsaloli. In ba haka ba, ai mahaukaci ma ya kare akan mutumin da zai zo ya ce maka ka bashi nasi karara ko wai a koma Qur'ani da sunna. Kan wannan wani irin jahilci ne. Shi fa Qur'anin nan da sunna uwa, dan ka fahimci hukunci daga Alqur'ani kana buƙatan kai nuko cikin usulul fiqh, nutso ba na wasa ba. Dan ka san yaya ma ake ciro hukuncin. Ba wai haka nan ne kawai shikenan a ce to shikenan je kai hukunci daga Alqur'ani da sunna, ko je ka gano hukunci daga Alqur'ani da sunna. Ah, da Allah Allah kawai shikenan sai ka zo ka ɗauki Alqur'ani daga ga yanda ake alula: idza kuntum ila salati fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Shikenan ka iya yanda ake alula. Akwai karatu da yawa ƙarƙashin wannan. Kuma inda mutum zai wannan alula, ai alulan shi mu dai a mazhabin mu dai bata cika ba. Ko? Shi dan uwa, Qur'ani da sunna kowane makhluki, kuma abin da ba masu irin wannan maganar ba su gane ba. Har ƴan batiniya, mun san ƴan batiniya ko? Masu bin mazhaban Ismailiyya al-Batiniyya, wani nau'i ne, wasu firka ce daga cikin firkokin Shi'a, ba mu da irin su a kasan mu. Batiniya, ƴan batiniya, har su da Qur'ani da sunna suke dogara. Sai dai suna fahimtar Qur'anin da irin fahimtar su. Suna awwala ayoyin kila da abin da tawili ba zai ɗauka ba. Amma zai ce maka hujjar shi aya kaza ta Alqur'ani. Kuma ma ba ba khawarij kafa hujja da Qur'ani. Ai duk duniya ba wanda shi kafa hujja da Qur'ani da sunna irin khawarijawa. Wani kisan su wata rana wani bawan Allah sun zo an zo wucewa sai aka hango khawarijawa, musulmai ne mabiyan Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Da aka hango khawarij, sai ɗaya daga cikin wanda yake ra'ayin ya ce kar ku damu, ana to ba mu samu ta kare, ya ce ba damuwa, ku biyo baya na kawai. Ta zuwa wurin khawarij sai ya ce masu wallahi mu mushrikai ne, kuma mun ji Allah fa alqur'ani ya ce wa in ahadun min al-mushrikeena taraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Mun zo muna son mu ji magana Allah. Ah, masha Allah, gaskiya ne. Aka zaunar da su aka karanta musu alqur'ani, suka ji, suka ji, suka ji, aka ba su abinci, aka girmama su. Sai ya ce to ko mun cika ba a gaba an ce sun ma abduhu ma amanahu, kai shi wurin da zai aminta. Saboda haka suka ce eh gaskiya ne. Aka sa wasu a gaba, wasu hagu da dama da baya, aka raka su har aka kai su gida. Sannan aka dawo. Kaga ai in maganan wai riko da zahirin Qur'ani da sunna, ai khawarij su ƙarshe, kuma khawarij din jiya su ne khawarij din yau. Illa kawai khawarijancin ma ya ƙara muni, ya ƙara lalacewa. Don khawarij din jiya ai suna girmama iyalan gidan manzon Allah. Suna girmama iyalan sayyidina Rasulullahi. Amma khawarij din yau ai iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su da girma a idon. Suna faɗin abin da zuwa ga dama, ba na buƙatar in ta mabutar da kun san abubuwa da yawa irin haɗakan da suke yi akan iyalan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da sakin baki da faɗin abin da suka ga dama da suke yi. Saboda khawarijawa a jiya su ne a yau. Ya za ka gane su? Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu sifofin su a ciki. Ya ba mu sifofin su a ciki. Matasa ne a shekaru, sababbin haƙora ne, Wawaye ne a tunani, ba su da malam, amma za su fito su ce kowa bai iya ba sai su, kowa kafiri ne in ba su ba. Sai na Huzaifa sun Yaman ya tambayi sai na su ya ce wane ne ya fi cancanta da kafircin? Yace shi mai jifin wancan da kafircin shi ya fi cancanta a cancanta mashi kafirci. Za ka raina karatun Qur'anin ka akan karatun su, za ka raina sallan ka akan sallan su, amma suna ficewa daga musulunci kamar yanda kibiya ke ficewa daga kwarinta, daga bakanta. Surakan uwa, mu kula, mu bi wannan hanyar na bayin Allah, silsilan da kana kai tsaye za ka ce na karɓa wurin wane wane ya koya mun, shi kuma ya karɓa wurin wane wane ya koya masa, har ka dangane da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bayan cewa. Kuma lalacewan zamani ne a magabatanmu, su yanda suke yi suna karɓan ilimi ne gaba ɗaya, hali suke fara kallo na mutum, sannan sai su kwaikwayi halinsa, sai ya ja su da himmansa da halinsa ya haɗa su da Ubangiji. Su ko yanzu yan mutanen haka su zaƙin murya yake damun su, komin irin haɗakan da zai tafka a gari ba ruwansu da wannan, in yana da zaƙin murya yana da ƙaƙale shi kenan. Amma ku kanku a nan za ku ba da shaida da irin abubuwan da suke faruwa a makwabtanku da sauransu da makamantan wannan. Wancan zuwan na zo na ji labarin abubuwa a wasu garuruwa, kowane gari ma abin da yake faruwa kenan. Saboda ya kamata kai kanka in za ka yi riko, kai riko da mutumin Allah, ba in cinye kuɗin masallaci masu neman matan almajiran su ba, ba irin waɗannan mutane. Kai riko da mutumin Allah wanda yana shiryar da kai a halayensa zuwa ga Allah, kuma zancensa yana saka ka da Ubangiji. Wannan ba an gaya maka wane ne. Kai kanka ka san wani irin mutum ne. Sura ɗan uwa, a taƙaice wannan nasiha ne ga irin mutanen da ake rudar da su, ake kidimar da su akan watan wannan hanyar na bayan Allah, akan hanyar mutanen Allah, cewan watan dan lalacewan zamani ne. Amma abin a bayyane yake. A bayyane yake mutumin da yake da silsila har manzon Allah ba daidai da mutumin da yau ya koyi karatun jiya yau ya zo ya ce maka da shi da kai. Yanzu ko mutum ya hauka a garin nan ya ce maka Modibo Jilani radiyallahu anhu ba akan turban manzon Allah ya rayu ba, inda kana da hankali zaka yarda da wannan mutumin? To dai yanayin zamani ne, Allah ya kare mu. Na san akwai tambayoyi da yawa, kuma ba wai fatan yanzu mukaddima gabatarwa muka yi, ina ganin kila karatun zai zo a cikin amsa tambayoyin ne. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.